Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Mummunar Fahimta. Littafin mawallafiya Shamsiya Yusuf Kaduna, wanda Hajiya Ramatu Ibrahim Hazmi Kitchen da take NDC Kaduna ta aiko mana da shi. Binta Sa'ad Muhammad ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro ba su manta ba, a jiya mun tsaya ne inda Umar yake cewa, to Khalisat, in ba mu haƙura ba ya kike so in yi? Kin san ba ni da wannan kuɗin kuma ba ni da hanyar da zan same su. Shi yasa ma na kira ki don mu nemo mafita mai shawara. Kamar zai yi kuka yake faɗin haka. Nan muka tsaya, yanzu kuma da izinin Allah za mu ci gaba. Allah sarki ya bani tausayi, talaka bawan Allah. Na ce Umar, karkace haka, ka bari mu ga yadda Allah zai yi da mu. Allah yana kallon mu kuma zai kawo mana mafita da yardansa. Kuma kai yanzu baka da wani kuɗi a ajiye? Ya ce gaskiya Khalisat, ko ina da su ba za su fi 20,000 ba. Na ce to kar ka taɓa su, ka bari mu ga yadda Allah zai yi da kuma yadda hali za ta kasance mana. Ya ce to Khalisat, na gode da ƙaunar da kike nuna min, Allah ya bar mu tare. Na yi murmushi da bai kai cikin zuciya ba. Na ce ni ma na gode. Muka yi sallama, na aje wayata a kan madubi, wasu zafafan hawaye suka biyo kunci na. Na ta gumi, zuciya na ta raunana, kunci ya mamaye dukkanin zuciyata. Wato sun ga Umar bai da wannan kuɗin, shine suka yanke masa haka. To da yardan Allah Umar zai samu wannan kuɗin ya kuma kawo su. To amma kuma idan bai samu ba ya za mu yi? Wata zuciya ta ce kawai ki sayar da wayanki ki bashi kuɗin, sai ki ƙarya kawai ki ce ta faɗi. Na kaɗa kaina na ce ƙwarai na yarda da wannan shawarar, in dai Umar ne sai mun ga 'ya'yanmu ba ma aure ba. Haka na zurfafa cikin tunani har bacci ya ɗauke ni. Da safe na tashi na yi sallah na zauna ina addu'ar Allah ya sa in mallaki Umar a matsayin miji ko ta kowane hanya, domin ina son sa, shi ne zaɓi na. Momi ta turo ƙofa ta shigo, ta zauna a bakin gado. Gabana ya faɗi ya ce ras. Na ce sannu momi. Ta ce yauwa ummi, daman na shigo ne in ga me kike yi. Na ce babu komai momi. Ta ce wato ummi, don na yi miki faɗa shine kika yi fushi da ni ko? Ba kya yi min magana, kika daina yi min komai ko? Ni ban isa in gaya miki gaskiya ba ko? Don baki ɗauke ni a bakin komai ba. Kar ki manta ummi, ni fa mahaifiyarki ce, na ɗauki cikinki rauni bisa rauni har na wata 9, na kuma shayar da ke. Ban cancanci haka daga gare ki ba, sai da kika girma kika mallaki hankalinki. Ummi ki yi tunani, ni fa mahaifiyarki ne, wallahi ba zan taɓa cutar da ke ba, kuma ba zan so wani abu ya cuce ki ba. Ba wai bana son Umar ya aure ki bane, a'a, illa ina hango miki nadamar da zaki iya yi nan gaba, domin Umar kwata-kwata bai dace da ke ba. Kin san haka ummi? Kada ruɗin soyayya ya kai ki ya baro ki. Ki yi tunani ummi. Na sunkuyar da kaina, tabbas na san momi gaskiya take faɗa min, amma Umar ba haka yake ba, ba kuma irin mazan da take tunani ba ne. Ita kawai kamar rashin kuɗinsa ne illa a gurinta. Na durƙusa na ce momi ki yi haƙuri, kin yi ma Umar mummunar fahimta ne, amma Umar ba haka yake ba. Umar mutumin kirki ne, mutumin arziki ne. Momi don Allah ki yi haƙuri. Ta katse ni da wani gigitaccen tsawa, ta ce rufa min baki, banza shashasha, ana gaya miki abin da zai faru, ke kina wani shirmanki. Ga Umar nan na barki da shi, kuma duk abin da ya faru da ku, ku ƙarata can, babu ruwana. Kar ki sake ki nufo ni, don ba zan fasa gaya miki ba. Wallahi kin yi rashin masoyi, kuma kamar yadda nake faɗa miki a baya, ko duniya kuka haifa da Umar ba zan ƙaunace shi ba, bare kuma 'ya'yanki. Na faɗa na kuma ƙara faɗa. Ranta a ɓace ta juya ta fita. Na bi ta da kallo, zuciyana na ci gaba da yi min suya.
Wai me yasa kaf mutanen gidan nan sun tsani Umar ne? Kawai dan bai da shi? Lallai duniya ta zama abin da ta zama, sai da mai kuɗi ake yin komai. Idan kana ɗan talaka, to ba za ka auri 'yar masu kuɗi ba. Yanzu dan Umar bai da kuɗi, shine suke ganin bai dace da ni ba. Ni na ɗauka ma rashin kuɗinsa ne illa, ashe su da abin da suke hango min. Ni kuwa na yi alkawarin sai na fidda kaina a cikin jerin 'ya'yan masu kuɗin da ba sa auren talakawa. Na kwanta, wata zuciya tana ce min in tashi in je in ba momi haƙuri, domin uwa uwa ce. Na tashi da sauri na shiga ɗakin momi, tana zaune ta rabka tagumi, hawaye wannan na bin wannan. Hankali na ya tashi sosai, na kasa shiga ɗakinta, ina ƙofar ɗakin. Can kuma na yanke shawarar in shiga a hankali. Na taka, na isa gunta, na durƙusa na ce, "Momi, don Allah ki bar kuka, hankali na na tashi idan naga kina kuka. Wallahi momi, Umar mutum ne mai mutunci." Cikin kuka ta ce, "Ki yi min shiru, ki tashi ki fita Khalisat, ba na ƙaunan ganin ki. In dai Umar ne, ki je, ga kinan gashi, na bar ki da shi. Kar ki ƙara yi min maganan shi, ni ma ba zan ƙara yi miki maganar shi ba. Amma in dai duniya ce, ta isa kowa riga da wando, ba dai akan namiji ba ko? Allah ya baki sa'a, ki fita min a ɗaki tun kafin ranki ya ɓaci." Na tashi a hankali ina tafiya. Ikon Allah, wai yau momi ne take korana a ɗakinta. Na shiga ɗakina, na zauna, na saka kuka da ƙarfina. Ni kam wannan bala'i ya ishe ni, tunda na haɗu da Umar ban taɓa samun kwanciyar hankali ba, ko na minti 5 ne. Me yasa kowa yake yi wa Umar kallon mugu? Ni kam gaskiya ina son Umar, bana mafarkin rabuwa da shi. Raba ni da Umar yana nufin barazana ne ga rayuwata. Ina ganin duk wani tashin hankali da mun yi aure shi kenan, komai ya wuce kenan. Za su so shi sosai, har ma 'ya'yan da na haifa da shi. Ina son Umar, ba zan iya rayuwa babu shi ba. Me yasa kuma kowa yake ma Umar kallon macuci? Sam Umar bai yi kama da macuci ba. Na fuskanci ba sa ƙaunar shi ne kawai don yana talaka, amma Umar in ban da rashin kuɗinsa babu inda ya kwafsa. Kuma ba a san abin da Allah zai yi ba gaba. Sun yi masa mummunar fahimta ne kawai. Ashe ni ne masa mummunar fahimtar. Zuciyar mutum sirri ne. Na shiga na ɗauro alwala, ina idar da sallah na kwanta ina tunanin Umar. Wayarsa ta shigo, na ɗauka muna ta hira, sai na ƙara tambayansa, ya maganan kuɗi, kuɗi sun samu? Ya saki dariya, ya ce, "Kin san talaka bawan Allah, kin ga ban saba kiran ki ba ko, shi yasa kike min wannan tambayoyin na kuɗi sun samu ne ko?" Na murmushi ina faɗin, "Oh Umar, akwai ka da rigima." Ya ce, "Gaskiya na faɗa miki, kin ga dai bana kiran ki sai dai in yi miki flashing. Yau ko kin ga na kira, dole ki tambaye ni ko kuɗi sun samu ne. To bari in gaya miki, yau na samu kuɗi masu tsoka, shine na ga ya kamata in kira ki. Ko ban kyauta ba?" Nayi dariya, na yi dariya sosai, ganin yar wannan maganan da na yi masa ya ji haushi. Na ce, "Umar, tambayar ka kawai na yi, amma in ranka ya ɓaci ka yi haƙuri." Ya ce, "A'a Khalisat, abin bai kai nan ba." Na ce, "To godiya nake yallaɓai." Ya ce, "Khalisat, dama na kira ki ne in faɗa miki, gobe in Allah ya kai mu, iyayena za su sake dawowa neman aurenki karo na biyu don a sa mana rana. A taƙaice dai in ce miki an samu wannan kuɗin da dad ɗinki ya ce a kawo." Wata ƙara da na saki ina ihun murna da jin daɗi, sai da ya ce, "Haba Khalisat, wannan wani irin ihu ne haka? Ai sai ki sa kunne na ya buga lokaci ɗaya in daina jin muryarki mai daɗin sauraro." Na saki dariya ina cewa, "Wallahi Umar, daɗi ne ya sa ni wannan ihun. Kai Allah mun gode maka. Umar ka yi ƙoƙari fa, domin yanzu haka ma tunanin inda za mu samu wannan kuɗin nake yi. Sai gashi Allah ya rufa mana asiri. Gaskiya na ji daɗi sosai kuma mun gode wa Allah." Na faɗa a dokance. Ya ce, "To amin bebi na, bari in barki haka sai da safe." Na ce, "To Umaru na." Na ije wayata cikin farin ciki. Umar ya samu kuɗin aure na. Kai Allah na gode maka, wanda kullum da shi nake kwana da shi nake tashi, gashi Allah ya kawo mana mafita. Kai ranar na yi kwanan farin ciki sosai. Washe gari na tashi, na wanka, na shirya, na fita. Na tafi makaranta. Ƙarfe 1 saura na dawo, na iske gidanmu cike da baƙi. Ban dai san su ba, na san bai wuce baƙin momi ba, wataƙila sun zo sayan kayan biki ne ko haɗin amare. Domin momi mace ce wanda babu ruwanta da girman kai, duk da aikin da take yi tana haɗawa da business.
Muka gaisa, na wuce ɗakina, na yi wanka, na saka doguwar riga, na fito na ci abinci, na dawo falo ina kallo. Wasu kyawawan 'yan mata guda uku suka yi min sallama. Na amsa musu, suka zauna kusa da ni. Babban cikinsu ta miƙa min hannunta. Ni sunana Sharifa, ƙannina kuma Ummul Khairi da Khadija. Mu 'yan Kaduna ne. Musamman muka zo gun mominki domin ta haɗa mana kayan biki, saboda mun ji an ce mominki ta ƙware wurin haɗin kayan amarya, kuma haɗin nata masu kyau masu aminci. Da muka ganki sai muka ji muna son ki, kuma kin burge ni. In ba zan takura miki ba, ina son mu ƙulla ƙawance da zai maida mu tamkar 'yan uwa. Na yi murmushi, na miƙa mata hannu, na ce ni sunana Khalisat, kuma ni ma ina son ki zama ƙawata. Kin kwanta min a rai sosai, ina son ki, kuma na gode da kika yi kayan momina. Ina farin cikin zaman mu 'yan uwa, ba ma ƙawaye ba. Sharifa ta yi dariya ta ce ba yaban kayan mominki na yi ba, a'a, gaskiya na faɗa, domin mu ɗinnan da kika gan mu wani biki muka je na 'yar wani kwamishina, shine mamanmu ta ga kayan da aka haɗa wa amarya, ta ce sun burge ta, ta tambaya a ina aka haɗa musu. Shine ta ce ta haɗa ta da matar, ta ce sai dai ta bata nambanta don matan bata cika zama ba, ba a samun ta sosai sai lokaci zuwa lokaci. Ammi ta kira ta ta gaya mata lokacin da take nan, shine ta gaya mata za mu zo yau. Yanzu haka suna can suna lissafin kuɗin da za a kashe. Na ce a'a, ashe ƙawayen duk amare ne. Ta yi tsalle ta ce da gaske kike, yaushe za a yi naki? Na rausayar da idona na ce sai kin gaya min naki. Ta ce saura wata ɗaya kacal fanawa. Kefa? Na yi dariya na ce nawa ba a sa rana ba tukunna, amma an kawo komai da komai, bai fi nan da sati ɗaya za a sa rana ba. Sharifa ta ce Allah ya sa a riga naki in zo bikinki in ga wannan mijin naki mai sa'an gaske. Na yi dariya na ce ke ma mijinki mai sa'a ne. Ta ce wallahi kuwa, kamar kin sani, sunan mijina Shahid. Ke ma in kika gan shi kin san mun dace da shi. Na ce Allah ko? Ta ce sosai ma, dan ɗan gidan sanata ne, yanzu haka yana Amerika, kafin bikinmu zai dawo. Wallahi kamar in bi shi nake ji, ta faɗa kamar za ta yi kuka. Na yi dariya ina girgiza kai, na ce lallai wannan Shahid ɗin ana ji da shi, kamar kin sani. Ni kuma nawa sunan shi Umar, muna son junanmu. Sharifa ta ce na ga alama ai. Hira ta hira sosai, kawai sai muka shige ɗakina na kwaso musu hotuna suna kallo. Ummul Khairi ta ce amma Anti Khalisat, wannan shine Umar ɗin ko? Gaskiya kun yi masifar dacewa, don har ya so ya fi ki kyau, kamar Balarabe, kyansa ya yi yawa anti. Anti, idan kana da irin wannan mijin, ai sai ka siyo makamai ka ajiye domin yaƙar 'yan mata. Gaskiya anti kin yi sa'ar miji mai kyau. Na yi sauri na karɓa hoton, jin zubar da take yi kamar wata 'ya'yan kanya ina dubawa. Na yi murmushi na ce Ummul Khairi, wannan ba shi bane Umar ɗin, wannan tsohon saurayi na ne da muka rabu da shi. Sharifa ta dafe ƙirjinta tana salati, ta ce yanzu Khalisat, wannan gayan kika iya rabuwa da shi? Akan me? Ko ba aurenki yake son yi ba? Kin san irin waɗannan samarin, idan suka ga kyansu yayi yawa sai su dinga amfani da kyawunsu suna yaudaran 'yan mata. Na karkada idona na ce da ita haba Sharifa, wannan tambayoyin da aka jero min ba a bari na amsa koda guda ɗaya ba. Kamar wata 'yar jarida. Sharifa ta ce ba haka bane, na ga samun irin waɗannan mazajen yana da wuya, amma ke gashi kin samu kin bar shi ya kubuce miki. Na kai mata duka a kafaɗanta ta goce tana dariya. Sharifa ta ce Allah da gaske nake yi, na ce miki, kuma kin ga wanda yake so na bai kai wannan kyau ba. Ta ce to ba ni hotonsa in gani. A'a, shi Ustaz ne, baya ɗaukan hoto, ko kuma baya son a ga muninsa ba. Na ce a'a, Umar ɗina mai kyau ne. Sharifa ta kalle ni, wannan karan babu wasa a fuskanta. Don Allah Anti Khalisat, ki bani labarin yadda aka yi kuka rabu da wannan gayan mai kyan gaske. Kin ce fa har an sa muku rana. Na yi dariya na ce Sharifa, hala dai aikin jarida kike yi ko? Ta ce kamar kin sani shi nake karantawa. Idan na tasa Shahid ina da tambayoyi har sai ya yi min shiru. Na ɗaga kaina na ce lallai Shahid ya bani da tambayoyi. Sannan na kwashe labari na tas na gaya mata. Ta girgiza kanta tana cewa kamar kin yi kuskure fa. Na tambaye ta na mene? Da sauri ta dafa ni ta ce kin ga da farko kin ƙi bin umarnin iyayenki, na biyu kuma kin rabu da yayanki Nazim wanda yake miki so tsakaninsa da Allah ba don wani abu naki ba, na uku kuma Kina mu Umar so ba na wasa ba. Sannan kin sakar masa fuska da yawa, har kayanki kike ɗauka kike sayarwa kina bashi kuɗin. Kin ga anan zai maida ki kamar bankinsa. Ko da yaushe idan ya ji baya da kuɗi sai ya tambaye ki, idan baki da shi sai ku dinga ɗaukan kayanki kuna siyarwa ki bashi kuɗin. Kuma ko auren ki yayi haka zai naɗe a gado yana cin banza. Kin san talaka bai iya samun wuri ba, da ya ga ana sakar masa fuska shi kenan ya samu guri. Tabbas maganganunta sun shige ni, kuma na san gaskiya take faɗa min, amma sai ina ganin kamar Umar ba zai yi min haka ba, domin muna son junanmu. Na ɗago ido ina kallonta. Khadija ta ce, gaskiya anti, kin yi gangancin rabuwa da Nazim, domin kun yi masifar dacewa. Tabbas yaya Nazim mai kyau ne kuma yana son ki. Na ce, to ya za a yi tunda ni zuciyata ba ta muradin shi, idan ma na aure shi za mu cutar da juna ne kawai, shi yasa na ga gara mu haƙura da juna, Allah ya haɗa kowa da rabansa. Yanzu haka da nake muku magana, Nazim ya yi aurensa har da ‘yarsa. Sharifa ta juyar da kanta ta kallo ni ta ce, ba zan fasa gaya miki ba, kin yi rashin masoyi. Na yi murmushi na ce, ki ɗauka haka Allah ya ƙaddaro. Ta yi mun murmushi muka ci gaba da hiranmu. Wayar Sharifa ta yi ƙara. Ta ɗaga, Ammi ce take tambayar ta ina suka shige. Ta ce, Ammi, ga mu nan zuwa mu da Ummul Kairi. Muna ɗakin Kalisat ne, muka taso muka fito. Muna fitowa, Ammi ta kama baki ta ce, oh ni yasu, ina ta neman ku, ashe har kun samu ƙawa. Kun kule cikin ɗaki, ta faɗa tana kallon Momi. Momi ta yi dariya ta ce, ina ruwan ƙawaye, an kulle a ɗaki ana ta hira. Ammi ta ce, to ku shirya mu tafi. Khadija ta ce, Anti Kalisat, baki ba mu nambar ki ba. Na dafe kai na ce, oh kin ga na manta, bari in ɗauko wayata tana ɗaki, ni ma in sa namban ku. Na ruga da gudu. Ammi ta ce, kin ga yara ko? Momi ta ce, i kin ga har an ƙulla ƙawance, to ai dama abin haka yake. Wani ba ku taɓa haɗuwa ba, babu dangantakan iya babu na baba, sai kaga Allah ya haɗa kanku, kun zama tamkar 'yan uwan juna. Ammi ta ce, haka ne, ikon Allah kenan. Momi ta ce, ni yanzu akwai mutanen da ban taɓa ganin su ba, sai dai a waya. Wata rana idan muka haɗu, ke kya ce ‘yan uwa muke, in kika ga yadda muke yi, mutane da yawa sai kiga Allah ya haɗa ku, kun zama tamkar ‘yan uwa. Ami ta ce, haka abin yake, bare ma harkan business sai Allah ya ta haɗa ka da mutane kala-kala. Na ɗauko wayata, na ba su lambata, na saka nasu a cikin nawa. Muka yi sallama sai sun zo ɗaukan kaya, na dawo ɗakina na kwanta. Ina ta tunanin bayan Allah nan da lokaci guda suka kwanta min a rai. A raina ina tunanin me yasa kowa ya kalli Umar sai ya ce macuci ne, sa'annan kuma ya ƙara da cewa ba mu dace ba. Duk maganganun da Sharifa ta gaya min, na san gaskiya ta faɗa, amma kar su danganta shi da Umar, domin na san Umar ba shi cikin jerin mazajen da suke macuta, kawai dan bai da kuɗi ne shi yasa suke masa kallon macuci. Ban san lokacin da barci ya kwashe ni ba, na bacci na har da mafarki marar kan gado. Cikin tashin hankali na farka ina addu'o'i, jikina duk ya mutu murus. Na ɗaga kaina ina kallon agogo, 5:30. Haba, shi yasa na yi mafarki marar tushe, ashe yamma ta yi sosai. Kuma annabi ya hore mu kada mu yi barci illa asar ta yi. Lokacin da na kwanta ƙarfe 3 saura, gashi har an yi sallah ban tashi ba. Da sauri na tashi ina istighfari, na ɗaura alwala, na yi sallah tare da roƙon Allah akan mafarkin da na yi, alkhairin da ke cikinsa Allah ya tabbatar min da shi, haka kuma sharrin da ke cikinsa Allah ya kawar min da shi. Na fito falo na iske 'yan biyu sun zo, na isa gun ina faɗin oyoyo momin biyu. Ta yi dariya tana cewa, tun ɗazu na shigo ɗakin ki na tadda kina bacci. Na ce, Allah sarki, wallahi kuwa daga kwanciya kawai bacci ya kwashe ni, ban san lokaci ya wuce haka ba. Anti ta ce, haka yake, yanzu lokaci tafiya yake yi da sauri. Haka nan sai nan da nan sai kiga safiya ta waye, haka kuma daren ma nan da nan sai kiga dare yayi. Haka muke cinye lokacinmu ba mu sani ba. Haka ne kuma anti, lokacin da na kwanta ƙarfe 3 saura, kalli yanzu 5:30. Allah dai ya sa mu dace, ya ba mu ikon aikata abin da aka turo mu. Ta ce amin. Na kalli anti na ce, kin ga Kairiya na so ta yi wa Kairin la wayo, ta fi shi ƙiba. Anti ta ce haka dai kowa yake cewa, dama ai ya fi ta kyau da wayo. Na ce a a a, ta fi shi kyau. Ta yi dariya ta ce, haba dai, ko dadinsu ma haka ya ce ya fi ta kyau.
Dariya kawai na yi na rungume 'yan biyu domin ina matuƙar ƙaunar su, ina son su sosai. Aka yi sallama, ya Hashim ne da Bilal da Dadi suka shigo, muka gaisa. Momi ta fito daga cikin kicin, masu aiki suna biye da ita da kulolin abinci. Muka zauna a dining table, muka haɗa ido da Momi, ta wani watsa min wani mugun kallo. Na sunkuyar da kaina, ta ce, "Ki tashi ki zuba mana abinci, kin tsaya kina kallon mutane." Na miƙe da sauri na zuba mu kowa abincinsa, sannan na zauna muka fara cin abincin. Na ce, "Dad, gobe muna da manyan baƙi, iyayen Umar za su kawo kayan sa rana." Dad ya ce, "To madalla, ina ganin ba za mu sa ranar da yawa ba, bai fi a sa wata ɗaya ba." Duk babu wanda ya nuna farin cikinsa. Daga mai watsa min mugun kallo sai mai galla min harara, sai mai taɓe baki. Momi ta taɓe bakinta ta watsa min harara. Na sunkuyar da kaina, wato babu wanda zai nuna farin cikinsa akan aurena da Umar ko? Dad ya katse shirin ya ce, "Na yi magana, babu wanda ya ce komi." Momi ta ja tsaki a hankali ta ce, "Dad, ai ga wanda za a gaya mawa bikin nan." Kowa ya shiru bai ce komai ba. Yaya Bilal ya ce, "Yanzu Dad, wannan ɗan iskan za a ba auren Khalisat? Wallahi Dad, Umar ba mutumin kirki ba ne, bai da hali ko kaɗan." Dad ya yi masa alama da ya shiru, ya kama bakinsa bai ƙara cewa komai ba. Dad ya gyaran murya ya ce, "Ya zama dole mutum ya yarda da ƙaddara, mai kyau ko mara kyau. Auren Ummi da Umar Allah ne ya ce za a yi shi, to dole fa sai an yi shi. Sai ku ga an yi an zo ana jin kunya. Don haka ya sa na ƙyale shi ya aure ta. Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Kila rabon 'ya'ya ne." To jama'a masu sauraron mu, domin jin yadda za ta ci gaba da kasancewa sai kun biyo mu a ci gaban shirin. A madadin mawallafiyar littafin Shamsiya Yusuf Kaduna, sai wacce ta aiko mana da littafin Hajiya Ramatu Ibrahim Hazimi Kitchen da take NDC Kaduna, mai kula da shirin Abba Ibrahim, jami'in da ya ɗaukan mana shirin a faifai Mas'ud Lawal bi karatu. Binta Sa'ad Muhammad ke cewa a tarba gobe in Allah ya kai mu.